To kwana biyu ba a ji daga Honorable Gudaji Kazaure ba, tsohon ɗan majalisa daga jihar Jigawa da ke a Najeriya, akan al'amura na yau da kullum. To yau a cikin wannan tattaunawa mun gayyato muku shi Honorable Gudaji domin jin wato ra'ayinsa da ma martaninsa kan abubuwan da suke faruwa a wannan ƙasa ta Najeriya a baya-bayan nan. Honorable Gudaji Kazaure, barka da shigowa.
Zaharaddini, barka da rana kuma barka da ƙoƙari.
To barkanmu dai, to ga abubuwa daban-daban suna a Najeriya haka, akan me kake da sha'awar bayyana ra'ayinka?
To alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah kuma tsira da aminci su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Farko, a 'yan kwanakin nan na ɗan ga wani press conference da Dauda Kahutu Rarara ya ɗan yi a kan issue na gwamnatin baya ta mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, da kuma ya yi magana akan wannan sabuwar gwamnati da ake ciki. Wannan shine abubuwan da na gani, saboda a cikin maganganunsa ya yi kuskure a wuri biyu, kuma ya faɗi gaskiya a wuri ɗaya. Da kuma duk inda gaskiya take, ɗan adam ya kamata in ta zo ya fito da ita.
To za mu fara da gaskiya ne koko da kuskuren?
To, na farko abinda za mu fara shine za mu fara da ainihin ita gaskiyar. Domin ya yi wata magana ya ce duk Najeriya baya jin akwai wanda ya ba da gudunmawa wajen cin zaɓe na mai girma shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Babu wanda ya fi shi sai Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. To wannan kuskure ne babba ya tafka na farko. Domin idan ka ɗauko APP zuwa ANPP zuwa CPC zuwa APC da aka ci zaɓe. Wannan shekaru duk mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yana yin takara, kuma su ne suka gina foundation ɗin da ya ci nasara a shekara ta 2015. Kuma ni ina ganin na fi Dauda Kahutu Rarara ba da gudunmawa a wajen nasarar mai girma Muhammadu Buhari. Domin abin da nake so in faɗa a nan shine a shekara ta 2004 na ɗauki tawagar malamai na kai su ƙasar Saudiya domin su yi addu'a musamman don mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ci nasara a zaɓen da zai sake tsayawa gaba bayan ya faɗi na 2003. Kuma da ya ce ma ba zai takarar ba, ina daga cikin wanda muka matsa sai ya yi takara a midiya da sauran wurare. Daga wannan lokaci sai da na yi shekara 11, duk shekara sai na ɗauki malamai na kai su Ka'aba, an yi sauka, an yi addu'a Allah ya ba Muhammadu Buhari mulki. Ban tsaya a nan ba, ina yin ɗawafi, in yi sujjada a Ka'aba, daidai ƙofar ɗakin Ka'aba, ai ta tsallaka ni, ina adadin wasu addu'o'i, ina addu'a Allah ya ba mai girma Muhammadu Buhari shugaban ƙasa.
To, Honorable Gudaji, kenan kana ganin la'akari da waɗannan hujjoji da ma wasu da kake da su, watakila kai gudunmuwar da ka bawa tsohon shugaba Muhammadu Buhari ta fi ikirarin da shi mawaƙi Rarara yake nan, duk da cewa kowa ya san Rarara da Buhari, kowane lungu da saƙo na Najeriya kowa ya san su, Kamar a iya cewa mutum biyu ne kamar da shi Raran ke cewa.
Eh, ni kamar yadda nake faɗa maka, ni a yaƙini na ma da nake gani, kuma har ga Allah ko shakka ba na yi, ina ganin addu'a ta ce ta sa Allah ya ba Muhammadu Buhari shugaban ƙasar Najeriya. Domin kamar yadda na faɗa maka, shekara 10 na yi ina ɗaukan malamai a Ka'aba, sannan kuma in bi malaman da suke zama a cikin Ka'aba na ƙasa-ƙasa, Senegal, Cote d'Ivoire, Niger, Nigeria, wanda suke sauka, rarraba musu kuɗi, in ce in sun zo yin sauka a yi sama addu'a Allah ya ba shugaban ƙasa Muhammadu Buhari mulkin Najeriya, ya yi shi cikin lafiya, cikin aminci, ya sauka cikin aminci. Sannan kamar yadda na faɗa maka, bayan malamai da nake kaiwa, ni da kaina ina zuwa daidai ƙofar Ka'aba in yi sujjada, in ta addu'o'i, ana tsallaka ni, sai in yi minti 30, awa 1 ina yi. A shekara zan je sau biyu ko sau uku in yi wannan, sai da na yi shekara 10 ina addu'a, ina faɗa wa Allah ya ba Muhammadu Buhari mulki, ya yi lafiya, ya gama lafiya, ya sauka lafiya. Sannan in zo in shiga Hajaratul Aswad da ake shiga a wajen dutsen nan yadda ake kokowa. Billahi lazi la ilaha illa huwa, sai na shiga wannan gurin, na saka kaina cikin dutsen, a cikin dutsen kaina na ciki, ina kisin dutsen, ina addu'a Allah ka ba Buhari mulkin Najeriya. Sai da na yi shekara 10 ina yin wannan. Bayan wannan da aka zo CPC, lokacin Buba Galadima yana sakatare na jam'iyya na ƙasa, shi na kirawo, shi yake haɗa ni da ko ciyamomi na jihohi. Ina da printing press, duk wata poster da ka gani ta Gaskiya Dokin Ƙarfe, ni na dinga buga ta, ana sawa a tasha, ana aikawa jihohi, jihohi, jihohi. Sannan a 2004 ɗin na ba da gudunmawa ta naira miliyan 5, wadda a lokacin bata samu ta je ba sai shekara ta 2007, zaɓen 2007, lokacin da mai girma a tsohon gwamna Saminu Turaki ya aika gudunmawarsa, ni ma na aikatawa naira miliyan 5 na bayar ta lokacin, wanda a yau times 10 ɗinta za ka yi. A lokacin da nake wannan magana, a lokacin Rarara yana Court Road, na san shi a gidan su matata, kusan a gidan yake, bai ma fara harkar tunanin waƙa ba, a gidan marigayi Alhaji Lawan na Allah a Court Road, gidan su uwar gidana kenan. A nan na san shi, a gidan yake. Kuma a lokacin shi ba ma bai fara waƙa ba gaskiya. To a wannan lokacin na yi nisa da ɗaukar malamai, kusan a shekara ta biyu ma ne kafin in san shi. So irin addu'ar da na yi, ni ina da yaƙini, ko shakka ba na yi, addu'ar da na yi da naci da na yi wajen addu'ar, addu'a ta ce ta sa Allah Ubangiji ya ba Muhammadu Buhari shugaban ƙasa.
A taƙaice, Honorable Gudaji, kai kana ganin kuskure kenan a furucin Rara na cewa shi ya ba da gagarumar gudunmawa da ya kamata ma a ce amma san wato gudunmawar tasa ta fito kowa ya ganta, kuma an karɓi shawarwarinsa sosai a tsohuwar gwamnatin shugaba Buhari.
To dama abin da ya kamata ya faɗa kenan gaskiya. Duk Najeriya ko hasidin iza hasada ne mutum ya san Rarara ya ba da gudunmawa mai girma a tafiyar mai girma shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Rarara ya ba da gudunmawa babba ba ƙarama ba wajen tallata ainihin mai girma Muhammadu Buhari. Amma kuma tun kafin ya zo dama already Muhammadu Buhari ya sayu a wurin al'umma, ƙara sai da shi ya yi, ƙara tallata shi ya yi, kuma ya ba da gudunmawa da ƙarfi. An neme shi a wurare da yawa don a bashi abin duniya, bai bi ba, ya tsaya akan aƙida kamar yadda muka tsaya. To da haka ya faɗa wannan ma ba da ja. Amma magana ya ce banda Bola Tinubu, Babu wanda ya ba da gudunmawa kamar sa. To a nan ne nake faɗa masa, wallahi gudunmawar da na bayar ko kwatanta bai ba da ba wallahi. Na rantse da girman Allah, babu, ban taɓa ganin wani mahaluki da Allah ya jarrabe ni a wancan lokacin nake ƙauna nake so irin Muhammadu Buhari ba. Kuma in baka manta ba, na taɓa baka labari, akwai lokacin da na ɗinka kaya sababbi na kai mai Kaduna. Unfortunately na yi dare, ina zuwa ya shiga. Yawu ya ce da ni da shi da Allah ya ji kan Lawan Mato, na tarar da su suka ce da ni wallahi mai gida ya shiga. Na ce to abin da za a yi, bari in koma. Sai suka ce ai ran Asabar ma Daura za mu zo. Na ce tun da ran Asabar Daura za ku zo, yau kuma Alhamis, bari in koma Kano sai in zo Daura in kawo muku ranar Asabar. Wanda ina dawowa Amroba suka tare ni, suka fito da kayan. Suka ce wannan fa a Ghana must go, suka fito da su sababbi dal. Na ce wannan kaya ne na siyawa mai girma Muhammadu Buhari na kai mai Kaduna gida, kuma na same shi ya shiga gida, to shine zan taho da su saboda zai je Daura, sai in kai mai, kuma na san telansa a Daura yake, sai a haɗa masa. Sai ɗaya daga cikin su ya ɗauke ya rufe jakar, sai na ga ya ɗauki jakar zai tafi da ita, sai na riƙe.
A taƙaice dai na san lokacin ma har ka nuna min cewa a sanadiyar wannan tafiya dai wannan.
A sanadiyar na hana kayan dan ca ne sai dai a kashe ni akan kayan, sai da aka harbe ni, kaga hannuna har yanzu ciwo yake, ka dai gani shi har yanzu ka gani.
Saboda san Buhari da kai ko a
Gashi dai kaga ɗinki ne ka gan shi sharce ce tun daga nan gurin hannun ɗinki ne, sai da aka buɗe hannun nan har yanzu ciwo yake, yanzu haka magana da nake ma da ƙarfe a ciki.
To yanzu Honorable Gudaji, kana musanta wato matsayin Rarara a irin girman gudunmuwar da ya baiwa shugaba Buhari, kai ka ce kafin Rara baya tsohon shugaba Buhari gudunmuwa. Shi kuma Dauda Kahutu Rarara ya ce shi wannan shugaba kafin ya bar mulki sai da ya damalmala abubuwa a Najeriya kafin ya bar mulki. Kai ma kana da wannan ra'ayin na Rarara ko kuwa kun saba?
Eh to a nan kuma akwai, muna da bambancin ra'ayi saboda akwai abu na fahimtar gwamnati da kuma ilimin sanin gwamnati da kuma ilimin sanin waye Muhammadu Buhari. Domin a tun a nan ma ya Rarara ya ɗan faɗi, bai san waye Muhammadu Buhari ba. Akwai an damalmala gwamnati gaskiya ne, amma ba Muhammadu Buhari ba ne ya damalmala gwamnati. Sai dai an samu sakaci tun daga farko, aka yi masa shigar sauri, aka kakkafa mai wasu mutane wanda wasu bai san su ba, bai san halin su ba, ba ya da garanti a kansu, amma saboda siyasa ake yin shiru.
Amma shi idan muka kalli maganar da Rara yake faɗi, kana ganin shiru da shugaba Muhammadu Buhari a lokacin da yake mulki, lokacin da ka fito da zarge-zarge cin hanci ga tsohon gwamnan bankin Najeriya CBN, aka kwashe wata da watanni shugaba Muhammadu Buhari tsohon shugaba bai fito ya yi magana kan abin da kai magana ba, bai kirawo ka ya tambaye ka ka bashi bayani na zarge-zargen da kake ba. Kana ganin wannan bai zama hujja ɗaya da Rara yake nuna irin damalmala ƙasa da shi wato tsohon shugaban ya ba kenan, tun daga shi yanzu sabon shugaba Tinubu ya cire shi tsohon bankin ma na wato tsohon shugaban bankin na CBN?
To ita gwamnati in kana shugaban ƙasa, na yarda da magana kamar yadda na faɗa maka, akwai an yi kuskure a mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi tafka kuskure wajen yadda da waɗanda ya wakilta a madafun iko na ma'aikatu da wasu da suke kusa da shi da waɗanda suke kawo mishi report da wanda suke bashi shawarwari. Waɗannan ya tafka kuskure da ya dogara a kansu, bai yi kwamitoci na wasu mutane da suke kawo mai rahotanni yake kuma sawa a kira su lokaci zuwa lokaci suna bashi report na mai ƙasa take ciki. Ya zauna an ajiye shi a cikin bila, sai abin da aka zo aka faɗa masa Wanda wasu suke da ra'ayi wanda wannan ne ya zuban mai da daraja ta wannan ɓangaren da Rarara yake magana. Kamar issue ɗin da ka ɗauko nawa, ko ta nan idan ka duba sadaukar da rayuwata na yi, babu abun duniya da ba a nemi a bani ba in yi shiru kada in ɗaga wannan badakala. Lokacin da mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kira ni, abin da zaka ji na ce a zuciyarsa yana da kyakkyawan niyya. A sirri ya kira ni, muke zama daga ni sai Allah sai shi a cikin ɗaki. Ya ce mun kada in bari kowa ya sani. Na dinga kawo mai takardu, ina nuna mai kurakurai da aka yi da gwamnan babban banki ke tafkawa, ana asara a ƙasa, ana ranta wa gwamnati kuɗin gwamnati, ana tafka asara, ana ƙara karya darajar naira da gangan, domin shine shugaban ƙasa, wata rana shi za a zaga. Na je na nuna mushi wanda irin wannan magana da Rararan ya taso, ya gani ya kuma gamsu, ya ce to kakka bari kowa ya gani, don an wasu suka gani ba za a bakka ba a wannan abu. Sai da sati biyu leƙawa a kira ni in zo mu zauna mai awa ɗaya daga ni sai Allah sai shi, har ya gamsu ya ce to a gwamnatin nan ba wanda ne.
Amma kuma daga baya, Gudaji, ka yi ƙoƙarin neman sa ka gana da shi, kuma abin ya ci tura ko? Kan abin.
A lokacin ya ce da ni bai yarda da kowa ba sai.
Ina magana ai daga baya kamar ka yi zargin cewa ka koma ka gansa amma an hana ka ganin sa har.
Eh, shine nan zo, shine nake so in zo maka gurin.
A da yake 'yan Najeriya sun san wannan bayanin, Honorable Gudaji, ina son mu takaita ne mu shiga batun da shi magana Dauda Kahutu Rarara yake.
To abinda ya faru shine a lokacin da ya tambaye ni wa kake so in haɗa ka da shi wanda zai dinga kawo ka duk Asabar kana zuwa kana briefing ɗina. Sai na ga akwai ɗan uwana yayana, kuma ta hanyar sa nake zuwa ina ganin shugaban ƙasar nan, kuma shine state chief protocol Alhaji Lawan Kazaure. Saboda haka ambassador, sai na ce da shi to ai ɗan uwana ne Lawan, kuma ta hanyar sa nake zuwa, a kira shi a ƙara jaddada mai. Sai ya ce a kirawo shi. Da aka kira shi aka ce ai ƙarfe ya tashi har ya tafi gida. Sai ya ce mun to tabbas zai gaya mai da safe. Da ma na dinga nanata mai kada ya manta, kada ya manta, har sai da ransa ya ɓace ce ba zan manta ba, na yi ma alƙawari zan gaya mushi duk Asabar zaka dinga zuwa. Daga wannan lokaci na tafi. Da Asabar ta zagayo na zo da report ina so in kawo mushi. Na kira protocol, protocol ya ki ɗaukar wayata. Ne mai ta zai mun booking appointment, ya ƙi responding, kuma ta hanyarsa nake bi, kuma shine state protocol. Aka hana
Yanzu Honorable Gudaji, ban tare numfashinka ba, wato dai a taƙaice kayi yadda za ka yi ka sake haɗuwa da shugaban Muhammadu Buhari akan wannan aikin da kace ya baka, amma kuma abin ya ci tura.
Da Allah Ubangiji ya sa na gan shi, da yau Najeriya ba wannan, da yau wannan Najeriya da ba wannan magana ake ba. Wannan tashin dalar da masifin da aka shiga, wallahi da na gan shi, na yi in gan shi, ganin sa ya gagare ni. Saboda haka a nan ni ma na kalubalanci tsohon mai girma shugaban kasa, na sadaukar da rayuwata, ya bani aiki, ya kamata tunda har na dinga jaddada mai, sai da na gaya mai za a iya blocking ɗina in na tada wannan abu ranka yi za a iya kare ni kada in ganka, za a iya, sai da na gaya mai ya fi so 10. Saboda haka a nan na ga kuskurensa, ya kamata tunda ya san ya bani aiki sai ya ce wa mai girma DGSS, tunda shi ya ce mun shi kaɗai ya amince da shi, kuma ya yarda da gaskiyarsa, kuma ni ma na yarda da shi gaskiyarsa, domin ba dan shi ba ma ba isan wani mu yi wannan aikin ba. Saboda haka kamata ya tambaye shi ya ce to ina honorable, ya magana aikin ku da na baku, tunda yana zuwa yana briefing din shi, security report da sauransu. Wanda a nan na ga kuskuren mai girma shugaban kasa da bai nemo ni ba.
To yanzu Yanzu Honorable Gudaji, daga ranar da shi shugaba Buhari kuka yi sallama da shi akan zaka je ka dawo, kuma ka dawo kai wata da watanni baka gan shi ba, daga lokacin ka sake haɗuwa da shi har bayan da ya sauka, koko dai har yanzu dai ba ku sake ganawa ba?
Ban sake ganin mai girma shugaban kasa ba sai a Umara, wadda da ya dawo ba daɗewa zai sauka a Madina. Na gan shi a hotel ya sauko za a tafi sallah, na gaisuwa, amma da yake a can akwai 'yan sandan Makka da sojojin Makka an zagaye shiri, kawai ya ɗaga mun hannu ya ce honorable, ya ɗaga mun hannu, shikenan.
Ku magana zarge-zargen da kai wa Emefiele ba.
Sallah ma za a tafi lokacin babu lokaci, tafiya yake, ya fito daga hotel. So daga wannan lokacin da yi mu samu mu yi magana ni da shi, ba mu sake samun dama ba har yau.
To yanzu Honorable Gudaji, idan ka kalli wannan, ka kalli kuma maganar da Rarara yake yi, to ina laifin Dauda Kahutu Rarara?
Eh to, a cikin da ce maka akwai ɓangaren da yana da gaskiya, domin kamar yadda ya magana ya ba da gudunmawa, ya ba da gudunmawa. Ga yanzu nake faɗa maka irin gudunmawar da na bayar shekara da shekaru da kuma irin ƙoƙarin da na yi, domin wanda zan iya cewa na saka a cikin addu'o'in da nake sawa ana yi duk shekara, mai ma gwamna Badar ne, shine kaɗai na san a Ka'aba shi ma ina sa shi a addu'a, kuma shi na ma jawo shi, yana nan kuma zai ji ni, 'yan Najeriya kuma za su ji na jawo shi, na nuna mai Ka'aba a 2004, na ce mai na rantse da wanda ya aje wannan ɗakin, na rantse da alfarmar wannan ɗakin, da izinin mai wannan ɗakin, za ka zama gwamna a Jigawa. Ya ce ai shi ɗan kasuwa ne, shi ya zai an ƙyale shi kasuwa? Na ce wallahi za ka zama gwamna saboda irin addu'a da ake yi, kuma ka riƙe a zuciyarka, ran da na zo yi maka murna a ofis ka zama gwamna, ko ba daɗe inda ina raye za ka tuna. Yana raye ya san mun yi haka da shi.
To yanzu Honorable Gudaji, wani zai ce to ko kana da wata wato ilhama ce ta musamman.
Wallahi tallahi duk sanda na je na yi ɗawafin nan, idan abu zai yi a zuciyata nake jin an kin samun shi. Wallahi tallahi duk wanda ya san ni zai baka, ko abokina ko na kusa ko na nesa, duk wanda ke kusa da ni zai gaya maka ana jin tsoron bakina. Duk abin da ka ga na faɗa, wallahi wani ikon Allah sai Allah ya tabbatar da shi. Duk abin da na je na roƙa, duk abin da na je na roƙa a Ka'aba a wannan lokacin, addu'o'in da nake, abu ɗaya ne na roƙa wanda na san Allah bai bani shi ba. Shi ma wata yarinya ce da nake mutuwar so, na yi addu'a Allah ya bani ita in aura, wataƙila ba alheri ba ce a gare ni, ita kaɗai ce na san na yi shekara wajen 3 ina sata a cikin wayannan addu'o'in, Allah bai bani ita ba. Amma duk abin da Allah yana bani.
Nan gaba na san Akwai bayanai da za su zo watakila a wani shiri namu na musamman ma tambayi yadda ta kaya da Honorable Gudaji da ita wannan mace. To amma Honorable Gudaji, idan muka kalli, muka dawo kan maganar tattaunawa nan ta Rarara, ya kamata mu kammala wannan tattaunawa nan. A farkon tattaunawa nan ka ce akwai abubuwa guda biyu da baka yadda da Dauda Kahutu Rarara ba, amma akwai abu ɗaya da ka yadda da shi. A taƙaice a cikin minti ɗaya, ya za ka takaita mana da meye da meye ka yadda da Rarara da kuma meye meye baka yadda da shi ba?
Eh, abin da na yadda da shi shine akwai sakaci na mai girma shugaban ƙasa da wajen tun farkon da aka kafa gwamnati, wanda duk aka taho da su aka yi wahala da su, aka yi baka baka aka ture su. Ya yi sakaci, aka haɗa shi da wasu faɗa, aka raba shi da masoyansa na asali wanda za su iya ba da jininsu wajen fito da mutuncin shi. Aka kawo baƙi baƙi wasu bai taɓa ganin su ba, aka ba su ministoci da manyan wurare, suka dinga arzuta kansu, suka yi frustrating gwamnatinsa, wasu ma da gangan suka ban mai irin wannan baƙin jinin da Rarara yake cewa ya lalata gwamnati. Sannan wannan sakaci ne nashi, shine ɓangaren da nake cewa lallai Rarara yana da gaskiya, an yayi sakaci, an yi amfani da shi, wasu sun arzuta kansu, suna nan ba su san inda za su kai kuɗin ba ma har mutuwarsu. An ɗebi maƙudan trillions of naira, an kautar da su, an ɗebe su da sunan shi. Wannan babban sakaci ne da ya yi, na yarda da Rarara a nan. Amma maganar da ya yi ta cewar shugaban ƙasa a cikin wata 6 aikin da wannan gwamnati ta yi ya fi na shekara 8 na mai girma shugaban ƙasa Buhari, wannan ina da ja, domin a gurguje zan iya sanar da kai issue ɗin Boko Haram ya yi maganinsa. Tituna tun da ake shugaban ƙasa a Najeriya ba wanda ya tituna kamar sa, kudu da arewa, mutane ne ba su sani ba. Idan ka tafi aikin yan fawa, ba a taɓa yin wata gwamnati da ta ba talaka kuɗi cash, ta ba shi kuɗi wuri na guga wuri a danka mai a hannunsa ko account ɗin shi. Ba a taɓa yin gwamnati da ta ba talaka kuɗi kamar yadda Janar Muhammadu Buhari ya yi ba. Ba a taɓa yin wata gwamnati da ta yi aikin irrigation, wuraren noman rani, wanda ta yi across a cikin ƙasar nan Na noman rani, ba a taɓa yin wata gwamnati da ta yi irin waɗannan ayyukan na irrigation ba. Ba a taɓa yin gwamnati da ta zo, in ka wuce gwamnatin Turawa ta baya, da ta yi aikin railway wanda ake shimfiɗawa a yanzu, wanda nan gaba za a ga alfanunsa, irin gwamnatin Muhammadu Buhari ba. Ya jawo mana gas line wanda ba wata gwamnati da ta taɓa yi, ya yi shi. Ya zo issue ɗin wutar lantarki. Duk wanda ya zo lokacin kafin ya zo, wutar lantarki ba a samun ta isasshiya, amma ya zo ta hanyar MD na TCN da aka cire, sai da ya kawo mana substation, babban station station da manyan transformomi a arewa, wanda kashi 10 muke da su da, sai da aka ƙara kashi 60 suka zama kashi 70.
Honorable Gudaji Kazaure, da kai da Dauda Kahutu Rarara, yanzu a iya cewa kun yi baki ɗaya a wurin da ya yi magana cewa tsohon shugaba Muhammadu Buhari ya tafka kurakure a gwamnatin saboda kai ma yanzu ka yarda da su. Me yasa tun a lokacin da kake ƙoƙarin ka ga shi shugaba Buhari, amma kuma ya gaza kirawo ka ya ji daga gare ka, kuma ya san ya baka aiki kamar yadda ka ce, a me yasa tun a lokacin a tattaunawa da kake da mu 'yan jaridu baka fito ka soki shugaba Buhari ba, sai a yanzu da ya sauka daga gwamnati?
A in dai baka, sai dai in baka saurara ba, program guda na je na yi, program guda na je na yi a Brekete Family Human Rights Radio and Television. Na yi, na kuma fito na ce an hana ni in ga shugaban ƙasa, an yi blocking ɗina. Na kuma faɗi sunan, duk da girman da nake gani na yayana Lawan Kazaure ambassador, shi state chief protocol, na ce shi ya hana ni, tunda ni shi aka ce zai in kirawo shi in dinga ganin sa. Saboda haka na ce ya hana ni in gan shi, kuma duk Najeriya ba wanda bai ga wannan program ɗin da na yi a Brekete Family ba.
Amma Honorable Gudaji, akwai bambanci tsakanin wani ya hana ka ganin shugaban ƙasa da kuma shugaban ƙasa ya ƙi ya kirawo ka, kuma bacin ya san shi ya sa ka aiki. Abinda mutane suke magana shine, me yasa a lokacin da ka ga cewa an ɗebe shi wata 2, wata 3, kana ta fitowa kai magana da 'yan jaridu, amma kuma shi shugaba Buhari a ce har ka gama waɗannan tattaunawa da 'yan jaridu ko ɗaya bai gani ba, me yasa a lokacin baka fito ka yi magana da 'yan jaridu ta musamman baka ce ka yi mamaki, kuma kamar yadda yanzu kake nuna damuwa baka ji daɗi bai da shugaba Buhari a lokacin bai kira ka ji daga gare ka ba, sai a yanzu kake nuna cewa akwai kurakure da ya tafka wanda ka bayyana yanzu?
Tun a lokacin na faɗa, na ce na yi mamaki me yasa bai kira ni ba. Ka je ka ji, na ce na yi mamaki har yanzu me yasa mai girma shugaban ƙasa shi bai kira ni ba. Tunda wayannan mutanen sun hana ni in zo in gan shi, shi kuma me yasa shi bai kira ni ba? Na yi mamaki sosai, kuma na ji ba daɗi, kuma na tabbatar da wannan abun feluwarsa ce rashin kira na ɗin, domin ajandar da muka ɗauko za mu karya darajar dala, mu farfaɗo tattalin arziki a lokacin, za mu karɓi dukiyar da aka ɗebe ta jama'a ta kowace hanya domin mu farfaɗo tattalin. Na ji zafi kuma na faɗa, na ce na yi mamaki me yasa har yanzu shi mai girma shugaban ƙasa, duk da an hana ni duk maganganun da nake yi a gidajen rediyo da program da nake yi, a ce har yanzu shi bai kira ni ba. So uku na faɗa.
To yanzu idan muka zo ƙarshen wannan tattaunawa, Honorable Gudaji Kazaure, kai mutum ne masoyin tsohon shugaba Muhammadu Buhari, idan aka yi la'akari da irin abubuwan da ka bayyana ka gudunmawa da kuma har yadda wato barayi suka harbe ka a hannu da ka nuna. To idan ka kalli yadda kuma bayan da ya sauka ɗin nan mutane suke ta cewa yanzu haka yana cizon yatsa, amma shi bai zo ya ce yana cizon yatsa ɗin ba akan kurakurin da kuke zargin ya tafka. Kamar wace shawara zaka ba shi shugaba Buhari ɗin domin ya farfaɗo da kimarsa da karɓuwar da yake da ita a wurin 'yan Najeriya, ganin yanzu ana zargin cewa kamar ya sauka, amma kuma yadda ya faro da karɓuwarsa a Najeriya ya sauka ba tare da irin wannan amsuwar ba da Bature ke kira popularity?
Eh, to dole kamar ni abin da nake faɗa, dole akwai, dole a yanzu, dole kamar yadda aka faɗa gaskiya ne, yana cikin nadama, domin akwai abubuwan da an rufe masa bai san su ba, yanzu kuma suna fitowa suna bayyana a fili. Kaga kamar bashi shawara da aka yi wajen rufe boda, shi ya kawo yunwa a ƙasar nan a arewa. Duk da an ce a taimaki wasu manoma, manoman an taimaka musu, babu abin da ba a ba su ba, an ba da loan, An yi gidajen shinkafa, amma shinkafar maimakon ta sauƙi sai ta ƙi yin sauƙi, manoman suka ƙi tausaya wa talaka. So sai ya zama to rufe bodar bai yi amfani ba, ya kawo talauci da yunwa, an samu problem da yawa. Sannan kamar yadda na faɗa maka, sa mutane da ya yi waɗanda bai san su ba shi ma, sannan barin waɗannan mutane da suka mai wahala tun asali, shi ma yana daga cikin sakacin da dole yanzu ya dinga tunani. Sannan sata kuɗaɗe da aka yi bai sani ba ta waɗanda ya wakilta da waɗanda aka ɗora, suka haɗu da ma'aikatan gwamnati aka yi almundana, aka ɗebi kuɗaɗe, aka yi destroying ɗin naira, aka karya ta, aka ba Emefiele kawai abin da ya ga dama yake yi, wanda ya ga dama ya azurta, wanda ya ga dama ya karya. Wannan har a yanzu tana damunsa, ni na tabbata dole yana nadama. Kuma shawarar da zan bashi a matsayina na masoyinsa, duk da ni ma an mun laifi bayan wannan aikin da aka bani aka hana ni, ina member House of Rep local government huɗu, an bar ni na dogara da albashi na da allowance ina shekara 8. Babu wani mutum, saboda duk waɗanda aka sa wanda ba su san wanda suka yi wahala a baya ba ne. Babu wanda ya ɗan tsiraru ne wanda aka taho tare da su, su kuma ba su taimaki mutane ba. Ba wani mutum da ya taɓa kira na ya ce zo ga wani abu je kaka kai wa al'ummarka wanda ya kai darajar naira miliyan 10 a shekara 8. Ni ma ai an muni ba daidai ba. Duk wannan wahalhalun da na yi, addu'o'i millions na kashe a zuwa umaran nan shekara 10 ɗin nan, kuɗi masu daraja. Duk shekara ɗauki malamai in je Ka'aba in kashe, in ci da mutane, in sai abincin buɗe, in ta tawassuli Allah ya ba Buhari mulki. Saboda haka ni ma an mun laifuffuka da yawa, amma abin da shi nake gaya ma, baka burma cikin kauka shi Dauda Kahutu Rarara daga 2015 zuwa yanzu haka yake. Idan ka duba abin da ya mallaka yanzu 2015 baya da kashi 5 daga cikin 100. Yana da rufin asiri lokacin, amma ya samu rufin asiri a shekara 8 ɗin Buhari. Abinda in aka gaya maka abin da ya mallaka, hankalinka ma sai tashi. Saboda haka kamata ya yi haƙuri, akwai inda yake da uzuri, akwai inda kuma dole sai ya kirawo al'ummar Najeriya tun yana da rai ya ce da Allah a yafe masa, domin ya yi sakaci na barin babu tsawatarwa, babu bibiya. Kamar yadda ka faɗa, ya kamata da ya ba da aiki ya bibiya, ya bibiya. Don haka akwai sakaci mai girma daga ɓangaren mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda ya bari aka ajiye shi wasu local champion, local champion, local champion, local champion suka ajiye shi a cikin bila, suka dinga mai wayo. Kuma yau duk sun yau ina gaya maka, yau waɗannan local champion ɗin sun samu trillions of naira, sun bashi da baƙin jinin.
Honorable Gudaji,
Gashi shi ake cewa ya lalata ƙasa, kuma shi ya ɗora yadda doka ta ce ba kowane wuri ya kai mutum, ya kai ya asirin an yi rantsar da su, an ba su su je su riƙe aiki. Ɓangaren tsaro ko ina ya sa mutane, ɓangaren ma'aikatu, ministoci, ko ina ya ba su, kuma ya ba su kuɗin aiki. Amma aka dinga amfani da na jikinsu da masu suka ɗaɗɗora su, ana kawo ba su kwangiloli, ana ba suka azurta kansu, babu ruwansu da martabarsa, babu ruwansu da darajarsa, babu ruwansu da ko shi ne muke fitowa muna kare martabarsa, mu da ba a yi mana komai din ba. Shi yasa na ce Rarara haƙuri ya kamata yi.
Honorable Gudaji Kazaure, Honorable Gudaji Kazaure, muna godiya sosai da ka kasance tare da mu, kuma da fatan nan gaba idan mun.